الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية. كتاب الفوائد للإمام أبي عبد الله محمد بن أبي بكر بن أيوب بن القيم الجوزية المتوفي سنة 751 هجريا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام رحمه الله تعالى: قاعدة جليلة: إذا أردت الانتفاع بالقرآن فاجمع قلبك عند تلاوته وسماعه، وألق سمعك واحضر حضور من يخاطبه به من تكلم به سبحانه منه إليه، فإنه خطاب منه لك على لسان رسوله. قال تعالى: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وذلك أن تمام التأثير لما كان موقوفا على مؤثر مقتض ومحل قابل وشرط لهثول الأثر وانتفاء المانع الذي يمتنع منه، تضمنت الآية بيان ذلك كله بأوجز ألفاظ وأبينه وأدله على المراد. فقوله إن في ذلك لذكرى إشارة إلى ما تقدم من أول السورة إلى ها هنا، وهذا هو المؤثر. وقوله لمن كان له قلب فهذا هو المحل القابل، والمراد به القلب الحي الذي يعقل عن الله، كما قال تعالى: إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا، أي حي القلب. وقوله أو ألقى السمع، أي وجه سمعه وأصغى حاسة سمعه إلى ما يقال له، وهذا شرط التأثر بالكلام. وقوله وهو شهيد، أي شاهد القلب حاضر غير غائب. قال ابن قتيبة رحمه الله تعالى: استمع كتاب الله وهو شاهد القلب والفهم، ليس بغافل ولا ساهن، وهو إشارة إلى المانع من حصول التأثير، وهو صحو القلب وغيبته من تعقل ما يقال له والنظر فيه وتأمله. فإذا حصل المؤثر وهو القرآن، والمحل القابل وهو القلب الحي، ووجد الشرط وهو الإصغاء، وانتفى المانع وهو الاشتغال القلب وذهوله عن معنى الخطاب وانصرافه إلى شيء آخر، حصل الأثر وهو الانتفاع والتذكر. فإن قيل إذ نعم.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin wannan jami'a ta BUK da ke nan jihar Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 14 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan biyu miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda za mu fara karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyata rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na farko cikin wannan littafi. Wancan darasin shimfiɗa muka yi dangane da shi Ibn al-Qayyim da kuma shi kansa wannan littafi. Yau ne za mu fara darasin farko a cikin wannan littafi. Kamar yadda sunan wannan littafi ya nuna, Shi wannan littafi, Malam Ibn al-Qayyim ya tattara fa'idoji ne daban-daban. Wala Allah irin abin da ya riƙa cin karo da su ne lokacin da yake karance-karancensa. Mun ambaci cewa mutum ne da ya himmatu ƙwarai da gaske wajen tara littattafai da sayan littattafai da tara su. Saboda haka kullum cikin karance-karance yake. A yayin da yake cikin karatu zai riƙa cin karo da wasu abubuwa masu amfanin gaske. To gudun kada wani lokaci ya zo ya neme su ya rasa, ko ya kasa tuna ina ya karanta su. Mutumin da yake yawan karance-karance zai san haka tana faruwa. Zai karanta abu kuma bayan wani lokaci ya kasa tuna a wani littafi ne ya karanta. To yakan samu wani littafi a gefensa da zai riƙa rubuta abubuwan da ya ci karo da su masu muhimmanci, waɗanda watakila zai buƙaci komawa gare su lokaci bayan lokaci. To watakila a irin wannan ne ya tattara abubuwan da wannan littafi ya ginu a kansu, su ne waɗannan alfawa'id ɗin. Saboda haka za mu ci karo da abubuwa mabambanta iri-iri waɗanda suka danganci ilimi, suka danganci tarbiyya, suka danganci tsarkake zuciya, abubuwa da dama waɗanda rayuwar musulmi take buƙatar su. Za mu ga Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya fara buɗe wani littafi da wata ƙa'ida da ya kira ta ƙa'idatun jalila, wato ƙa'ida babba. Ya kira ta da girman, wato cewa ƙa'ida ce babba saboda ƙa'ida ce da take da alaƙa da mafi girman littafi, da babu wani littafi da aka taɓa saukar wa ɗan adam tun kafuwar duniya har zuwa yau, har zuwa Allah subhanahu wataala ya naɗa ƙasa, da ya kai shi girma, ya kai shi girman daraja, ya kai shi girman fa'ida da amfani. Saboda haka abin da ya danganci Alƙur'ani shine mafi girman abin da za a ambata a cikin wannan littafi. Saboda haka ya buɗe da wannan ƙa'ida wacce take da alaƙa da karatun Ƙur'ani da saurarensa da fahimtar ma'anoninsa. Malam ya ce ƙa'idatun jalila: idza aradta al-intifa'a bil Qur'ani fajma' qalbaka 'inda tilawatihi wa sama'ihi. Lokacin da kake so ka amfana da Alƙur'ani, to lokacin da kake karanta shi ka tattara zuciyarka guri guda. Haka nan lokacin da kake sauraron sa ka tattara zuciyarka wuri guda. Yace wa alqi sam'aka, wato ka saurare shi, to ka ba da saurarenka gare shi. Wahdur hudura man yukhatibuhu bihi man takallama bihi subhanahu minhu ilayhi. Ka halarto da zuciyarka gaba ɗaya, ka yi halartowar wanda Allah da kansa yake magana da shi. Wato ka riƙa jin cewa kamar kana gaba ga Allah ne subhanahu wata'ala yake magana da kai. Yace fa innahu khitabun minhu laka ala lisani rasulih, saboda abin da Alqur'ani ya kunsa maganar Allah ce da yake yi maka a bisa harshen manzansa, wato ta hanyar manzansa. Alqur'ani maganar Allah ce wacce ya aiko ta ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama, zuwa gare ka da sauran mutanen duniya duka. Qala ta'ala, Allah yana cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lalle a cikin wannan abin da ya gabata a wannan sura da sauran ayoyin Alqur'ani akwai tunatarwa liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, rayayyar zuciya, zuciya mai hankalta, wa au alqa sam'a, ko ya kasa kunnansa, wa huwa shahid, yana halarci, wato yana halarce da zuciyarsa. Mala ya ce wa zalika anna tamam at-ta'thir lamma kana mawqufan ala mu'athirin muqtadin wa mahallin qabilin wa shartin li husul al-athari wa intifa'i al-mani' alladhi yamna'u minhu تضمنت الآية بيان ذلك كله بأوجز لفظ وأبينه وأدله على المراد. Kasancewar cikar tasirin abin da kake sauraro na Alƙur'ani, wato ka saurari abin kuma ya maka tasiri, wato cikakken tasiri, wannan yana da alaƙa da shi abin da yake tasirin, wato shi Alƙur'anin kansa, da kuma mahallin da zai karɓi wannan tasirin, shine zuciyarka da za ka halarto da ita lokacin sauraro.
Kuma wa shartin li husulil athari, da sharaɗin da zai sa a samu wannan tasirin a zuciya. Dole sai wannan sharaɗin ya cika, sannan tasirin alqur'ani wannan, sannan alqur'anin zai yi tasiri a cikin zuciyarka. Sannan wantifa'il mani'i alladhi yamna'u minhu, sannan kuma sai an ya zanto babu wani abu tattare da kai wanda zai hana ma wannan tasiri yin tasiri, ko zai hana ma wannan alqur'ani yin tasiri. Tadammanat al-ayatu bayana dhalika kullihi, to sai wannan ayar da ya ambata, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, sai ta ƙunshi bayanin dukkan waɗannan abubuwa guda huɗu wanda zai mana warwara akan su. Bi aujazi lafzin, da gajere, wato lafazi wanda yake gajere ba mai tsawo ba, sannan wa abyanihi wanda yake mafi bayyana, wa adallihi ala almuradi wanda yake yafi nuna muradin da ake, wato abin da ake nufi. Ibn al-Qayyim ya fara da wannan gaba saboda ya jawo hankali na masu karatun Alqur'ani, ko ya jawo hankalin duk wani musulmi. Duk wani musulmi dole ne ya zanto yana da alaka da Alqur'ani, alaka wacce take ta kusa, ko dai ya zanto mai karanta shi ko ya zanto mai sauraron karatunsa. Kada ya zama ba ɗaya daga cikin waɗannan biyun ba, ko ya zama mai karanta shi ko ya zama mai sauraron karatunsa. Sannan kuma in ya zama mai karanta shi ko mai sauraronsa, ya zanto mai fahimtar abin da yake karantawa gwargwadon fahimta, sannan kuma mai aiki da abin da yake karantawa ko yake sauraro gwargwadon abin da yake wajibi a kansa. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi, kada yanke alaƙarsa da Alƙur'ani, domin yanke alaƙarsa da Alƙur'ani kamar yanke alaƙarsa ne da Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba ka da wata hanyar da zaka sadu da Ubangiji sai ta hanyar Alƙur'ani. Shi kaɗai ne hanyar da zaka karanta ka ji wato bayanin shari'ar Allah da abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka saboda shi. Yayin da ka yanke alaƙa ka da Alƙur'ani, to zaka zanto baka da wani amfani a rayuwarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisi sahihi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya sifanta ko ya karkasa mutane dangane da Alƙur'ani. Yace masalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an kamathalul utrujja rihuha tayyib wa ta'amuha tayyib. Misalin mu'minin da yake karanta Alƙur'ani kamar misalin gawasa ne wadda take da daddaɗan ƙamshi, take da kuma daddaɗan ɗanɗano, wato ga ɗanɗano mai daɗi ga ƙanshi mai daɗi. To haka muminin da yake karanta Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani a nan yana nufin karanta shi da aiki da shi. Tun aka sifanta shi da mumini, ba zai zama cikakken mumini ba sai ya zanto mai karanta Alƙur'ani yana aiki da shi. To muminin da yake karanta Alƙur'ani yana fahimtar abin da yake karantawa yana aiki da shi, to ciki da bai zai zama na kirki, zai zama ba zai zama na banza ba ciki da bansa. Shi yasa ya ce rihuha tayyib wa ta'muha tayyib. Shi kanshi wannan ko baka ci abu ba zaka gane in mai kanshi ne, sannan amma dandanan sa ba zaka gane ba sai idan ka kai bakinka. To wannan kanshin nasa shine zahirin mumini yayin da ya zanto mai karanta Alqur'ani, sannan wannan dandanan nasa shine baɗinin sa. To yayin da ya zanto mai karanta Alqur'ani ne, yana karantawa yana fahimta yana aiki da shi, to Annabi ya ce zai zamo mutum ne na ƙwarai cikinsa da wajensa, saboda Alqur'ani zai gyara shi, zai gyara masa zuciya, zai gyara masa ɗabi'unsa. Sannan ya ce wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u alqur'an katamrati rihuha ta'amuha tayyib wala riha laha. Misalin mu'minin da baya karanta Alqur'ani, mu'mini ne amma kuma baya karatun Alqur'ani. Annabi ya ce misalin sa kamar misalin dabino ne, kamar misalin dabino ne wanda yana da daddadan ɗanɗano amma kuma baya da ƙanshi. Ba wanda zai ce ya aje dabino ya ji ƙanshin sa yana tashi, saboda baya da ƙanshi kamar yadda gawasa take ƙanshi. Saboda haka muminin da yake baya karanta Alqur'ani, mumini ne yana ƙoƙarin aikata abin da aka umarce shi da shi, ya gujewa abin da aka hana shi, amma kuma alaƙarsa da Alƙur'ani tana da rauni. To Annabi ya ce kamar dabino ne wanda ba shi da ƙanshi, wannan karatun Alƙur'ani shi zai sa ya zama mai ƙanshi, to ba ya da shi, amma kuma tunda mumini ne yana nan da daɗinsa. Sannan ce wa mathalul fajir Alladhi yaqra'u alquran kamathali ar-rayhana rihuha tayyib wa ta'amuha mur. Ce misalin fajiri, wato mumini ne amma mutumin banza, baya ƙoƙarin kiyaye dokar Allah, yana shiga wato iyakokin Ubangiji, saboda ya fanɗare wa umarnin Allah. Nabi ya ce to wannan misalin sa kamar misalin wato abin nan ne, fure ne mai kamshi, amma kuma in ka tauna shi zaka ji daci. To haka yake, gashi a zahiri yana karatun Qur'ani zaka ɗauka mutumin kirki ne, amma kuma duk sanda wani abu ya shigo tsakaninka da shi zaka gane ba haka yake ba. Saboda ga kanshi a zahiri shine Qur'anin da yake karantawa yana tashi, samma kuma a wajen ɗabi'a da mu'amala da aiki da abin da yake karantawa ba komai, babu komai tare da shi. To wannan nabi ce kamar fure ne wanda yake kanshi, amma kuma in ka tauna shi ka sa a bakinka zaka ji ɗaci. Sai ce wa mathalul fajir alladhi la yaqra'u alquran ka mathalil hanzala la riha laha wala ta'am. Yace misalin la riha laha ta'amuha murrun wala riha laha. Ce misalin fajiri fandararre mara karatun alqur'ani, kuma gashi fandararre ne ba shi da kuma alaka da alqur'ani ta kusa ko ta nesa. Annabi ya ce wannan misalin sa kamar misalin guna ne, an san guna yadda take da ɗaci, yadda take da tsananin ɗaci kuma ba ta da ƙanshi. To haka yake, ba ya da ƙanshi sai shegen ɗaci. Ce to haka fajiri mara karatun alkur'ani, wato ya haɗa abubuwa biyu, zahirinsa da baɗininsa duk ba kyau. To wannan yana nuna maka cewa mutum musulmi dole ya kasance alaƙarsa da alkur'ani ko da yaushe. Nabi ya ce mutumin da yake karanta Qur'ani da wanda baya karanta Qur'ani kamar mai rai ne da matacce, kamar mathalil hayy wal mayyit, mathalul ladhi yaqra'u al-Qur'an wal ladhi kamathalil hayy wal mayyit. Mai karanta alqur'ani da wanda baya karanta Qur'ani kamar mai rai ne da matacce. Domin alqur'ani shine rayuwa, shine ruhi, shi zai sa maka ruhu, su zai sa maka rayuwa a tare da kai, shine haske. Waɗannan abubuwa su suke sawa mutum ya zanto cikakke mai amfani, ya zanto yana da rai. Ma'anar rai wato mutum ne mai amfani a karan kansa, sannan kuma mai amfanar da wasu, sannan kuma yana tafiya cikin haske. Wanda duk ya rasa alƙur'ani to ya rasa waɗannan. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan muka yi maka wahayin ruhi, ruhin shine alqur'ani. Ruhi kuma an san duk dan adam ba zai rayu ba babu ruhi a tare da shi, babu rai tare da shi. To alqur'ani shine rayuwar dan adam. Allah ce ma kunta tadri mal kitab wal iman, baka san menene littafi ba, baka san menene imani ba, muka saukar maka da wannan ruhi. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya alqur'ani ya zama haske. Saboda alqur'ani ya tattara waɗannan sinadarai guda biyu ko waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda da su ne mutum yake zama mutum. Ya tattari rayuwa da kuma haske. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Allah subhanahu wataala ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu, yanzu wanda yake matacce sai muka raya shi. Wato matacce bai san Allah ba, bai san addinin sa ba, bai san ya bautawa Allah ba, fa ahyaynahu sai muka raya shi ta hanyar ganar da shi musulunci, ya rungumi musulunci, ya rungumi aiki da musulunci. Kaga karɓar alqur'ani da aiki da shi rayuwa ce, saboda haka sai ya samu rayuwa. Da can matacce ne. Sannan waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya masa haske wanda da shi yake tafiya a cikin mutane. Da haka alqur'ani jagora ne. Idan ya zanto haka ne, shi zai nuna maka komai a rayuwarka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani shine yake nuna maka abin da yafi zama daidai a komai a rayuwarka. To ashe kaga ya kamata ko ice ya wajaba ka zanto tare da shi a matsayinka na mumini. Kasancewarka tare da shi yana buƙatar ka karanta shi ka fahimci abin da yake faɗa. Ka karanta shi ka fahimci abin da yake faɗa. Wannan shine ake kira at-tadabbur. Wato ka karanta ka yi tintintini akan ayoyin da kake karantawa, ka yi ƙoƙarin abin da kake karantawa Ka gane abin da Allah subhanahu wataala ya maka fatahi, ka gane a ciki, sannan ka sa shi a cikin ayyukanka na yau da gobe. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran, yanzu ba za su riƙa tintintini a game da alqur'ani ba, wato ba za su riƙa karanta shi tare da fahimtar abin da suke karantawa ba. Walau kana min indi ghayri Allah, da daga wani yake ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu tufka da warwara da yawa a cikin sa. Ashe kaga akwai buƙatar ka zanto mai komawa kana karanta alqur'ani don ka ƙara samun yaƙini cewa lalle wannan littafi daga Allah yake ba daga wani ba. Allah na ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, za su riƙa tintintini game da alqur'ani ba, am ala qulubin aqfaluha, ko kuma akwai rufin akan zukatansu ne, wato ko zukatansu a rufe suke rub, don haka babu wani abin da yake shiga cikin zukatansu na fahimta. Kaga akwai buƙatar ka zanto kana karanta alqur'ani kana fahimtar sa, wannan shi yake nuna cewa zuciyarka ba a rufe take ba. Idan ya zanto kana karantawa ko baka karantawa, ko kana karantawa ba tare da halarto da me kake karantawa ba, kai dai kawai kana maimaita abin da kaji ana faɗa, to wannan zaka iya shiga cikin waɗanda zukatansu suke a rufe, am ala qulubin aqfaluha, ko kuma akwai rufi ne akan zukatansu. Allah na ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Yanzu me zai hana ba za su yi tintintini game da wannan maganar ba, ita ce alqur'ani, ko kuma abin da ya zo ya abin da ya zo musu, am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwal, ko kuma wani abin da ya zo musu wanda bai zo wa iyayensa na farko ba. Saboda haka ana kiran dan adam, ana kiran ƴan adam cewa su tsaya su yi tintintini game da alqur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ma 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yuhiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa ma 'allamnahu ash-shi'ra, ba mu koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, waƙa ma bai dace da shi ba. In huwa, abin nan da yake karanta alqur'ani, dhikrun, wa'azi ne, wa qur'anun mubin, wa'azi ne, li yunzira man kana hayyan, dan ya gargaɗi wanda yake rayayye, dan ya zama gargaɗi ga mai rai. Wannan shine manufar kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ce littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, liyadabbaru ayatihi, domin su yi tintintini game da ayoyinsa, wa liyadhakkara ulul albab, wa liyatadhakkara ulul albab, kuma saboda masu hankali su wa'azantu. Don haka ayoyin alqur'ani da dama sun kirawo musulmi akan cewa su zanto malamai suka yi bayanin cewa tadabburul qur'an, tsayawa ka karanta qur'ani tare da fahimtar abin da kake karantawa, wajibi ne. Da yawa daga cikin malamai sun bayyana wannan karara, wato wajabcin ka karanta alqur'ani tare da fahimtar abin da kake karantawa, kada ka karatunsa ba tare da kana gane me kake karanta ba. Daga cikin waɗanda suka yi wannan bayani akwai Ibn Hazm, ɗaya daga cikin rasa'il ɗinsa ya bayyana cewa karatun alqur'ani da fahimtarsa wajibi ne akan kowane musulmi. Haka nan Abu Abdullahi al-Qurtubi mai tafsiri, a cikin tafsirinsa yayin da ya zo tafsirin ayar afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, wadda take cikin suratu Muhammad, a ƙarƙashin wannan aya ya bayyana cewa karanta alqur'ani da fahimtarsa wajibi ne akan kowane musulmi. Haka nan al-Imam ash-Shawkani shi ma a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, shi ma ƙarƙashin wannan ayar ya goyi bayan abin da Abu Abdullahi al-Qurtubi ya faɗa na cewa wajibi ne karanta alqur'ani ga musulmi tare da fahimtarsa bakin gwargwado. Haka nan Muhammad Rashid Rida, haka nan Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen a tafsirinsa, shi ma haka ya bayyana cewa wajibi ne. A cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah a mujalladin sa na Na 3 da kuma mujalladinsa na 23 yayi dogon bayani akan abin da ya shafi karanta Alƙur'ani tare da tadabburin ayoyinsa. Abin mamaki a ce yau kai musulmi ne, ka yadda da Allah, ka yadda da cewa Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ka duniya domin ka bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan ka bauta masa yayi ka, ya saukar da kai, yayi ka a bayan ƙasa, ya hore maka duk abin da ya hore maka dan kai bautarsa. Sannan sai ya aiko maka da manzo, manzon nan ya haɗo shi da littafi, littafin da yana kunshe da bayanin ya zaka bauta masa, amma ya zanto ba ka da alaka da wannan saƙon wanda yake kunshe da abin da Allah yake buƙata daga wajenka. Ya zama ka gama rayuwarka ka koma ga Allah ba tare da ka san menene saƙon da Allah ya turo maka ba a matsayinka na mutum musulmi wanda Allah subhanahu wataala ya neme ka ka bauta masa shi kadai. Babu shakka wannan baka da wani uzuri da zaka ba wa Allah. Don haka tantin karanta Alkur'ani da fahimtar sa bakin gwargwado, fahimta bakin gwargwado wanda Allah subhanahu wataala ya maka, wannan wajibi ne akan ka. To shi yasa Ibn Qayyim a nan ya buɗe mana waɗannan fa'idoji da zai ambata tare da faɗar wannan ka'ida. Yake cewa in kana son ka amfana da Alkur'ani, fajma'a qalbaka inda tilawatihi wa sama'ihi. Duk sanda kai zo karanta shi to ka tattara zuciyarka guri ɗaya. Kada kana karatun kana kuma tunanin wasu abubuwa, kana mai wato mai da hankalinka kan wasu abubuwa daban. Ya zanto sanda zaka karanta zuciyarka tana wato nutse, ka tsayar da zuciyarka wuri ɗaya. Sannan kuma wa alqi sam'aka, ka kasa kunnanka idan sauraro kake yi. In ma karatun kake yi, ka kasa kunnanka har ila yau kan abin da kake karantawa. Saƙon abin da kake karantawa ya riƙa shiga kunnanka. Sannan wahdhur hudura man yukhatibuhu bihi man takallama bihi subhanahu minhu ilayhi. Sannan ka halarto irin halartowar wanda zai ji cewa Allah da ya saukar da Alƙur'ani yake magana a cikin Alƙur'ani yana magana ne da kai. Saboda haka malamai suke cewa in kana so ka yi magana da Allah to ka karanta Alƙur'ani. In kana karanta Alƙur'ani to magana Allah yake maka, kana sauraron maganarsa. In kana so ku gana da shi kuma shiga sallah. Sallah sai ta ƙunshi duka abubuwan biyu, zaka shiga kuna ganawa kuma kana sauraron maganarsa. Domin zaka karanta wato zaka tsaya a cikin sallah wanda annabi yana cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah ganawa yake da ubangijinsa. To kana ganawa da shi ne, sannan a cikin ganawar kana karanta Alqur'ani. Wannan karatun Alqur'ani din magana kake yi da Allah, shi ma magana yake da kai. Daga karatun Fatiha zaka san cewa kana magana da Allah, domin zaka fara ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tun daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tun daga nan zaka ji cewa magana kake da Ubangiji subhanahu wataala, ka yabe shi, ka ji masa jinjina, sannan kuma ka roƙe shi, ka gaya masa cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Sannan ka roƙe shi ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka roƙe shi shiriya, shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda Allah ya musu ni'ima, ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira, da Allah yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nisfun li wa nisfun li abdi wa li abdi ma sa'al. Na kasa sallah, sallah a nan ana nufin karatun Fatiha. Duk wanda zai yi sallah dole sai ya karanta Fatiha. Shi yasa aka kirawo ta da suna as-salah. Yana daga cikin sunayen Fatiha as-salah, bayan Fatiha ce qasamtu as-salata ay qasamtu al-fatihata, saboda sai da ita ne sallah take yiwa. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab.
Allah ce na kasa Fatiha tsakanina da bawana, rabi tawa rabi ta bawana, kuma abin da bawana zai roƙa a cikina bashi. Qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini, nisfun li wa nisfun li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Yayin da kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai Allah ce athna alayya 'abdi, bawana ya yabe ni. Ya ce godiya, rabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, ubangijin halittu, mai cikakkiyar rahama ko mai yalwatacciyar rahama, mai keɓantacciyar rahama ga mu'mine. Sai Allah ce bawana ya yaba mu. Ce maliki yawmiddin, Allah ce majjadani abdi, bawana ya kuzuzuta ni, ya mun jinjina. Ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. Annabi Allah subhanahu wataala ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina ne da bawana. Yayin da kace shi kadai kake bautawa, shi kadai kake neman taimakonsa. Sannan kace Ar-Rahman ihdina as-siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim har zuwa ƙarshe. Sai Allah ce hadha li abdi wa li abdi masal, wannan kuma na bawa ne, kuma abin da bawa na ya tambaya na bashi. To ka duba kaga yadda kuke magana da Ubangiji, ko da baka jin sautin sa, wannan Qur'anin da kake karanta maganar sa ce. Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajurhu hatta yasma'a kalam Allah. Ce idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi mafaka, to ka bashi mafaka dan ya saurari maganar Allah. Sai Allah ya kirawo zancensa alqur'ani maganarsa, saboda ka maganarsa ce. To Ubangiji sai ya kasa Fatiha tsakaninka da shi. Ayoyi uku na farko nashi ne, ayoyi aya ta huɗu wannan tsakaninka da shi ne, iyyaka na'budu wa iyyaka, kun raba kai da shi. Sannan ayoyi uku na ƙarshe kuma wannan kuma naka ne. To ka duba wannan magana ce kake da Ubangiji. In kuka duba tartibin Alƙur'ani, da cewa tartibi da sahabbai suka yi, amma kuma akwai ilhama ta Ubangiji saboda littafin sa ne. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a jera ayoyin Alƙur'ani, ba a jera surorin Alƙur'ani haka ba. Ayoyin su kowace sura haka yake daga Allah da Annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi yake cewa aya kaza in ta sauka a sa ta a sura kaza a guri kaza. Amma jera su daga Fatiha sai Baqara sai Ali Imran sai Nisa'i sai Ma'ida har zuwa ƙarshe, wannan kuma lokacin da aka tattara Alƙur'ani aka yi wannan jerawar. To amma kuma mun sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya sanya tawfiqinsa a ciki, dan daman can Ubangiji subhanahu wataala ya san sa littafi ne zai zasance a dunkule daga farko har ƙarshe. Shi yasa ya zanto sunan shi alkitab, ya zanto sunan shi daga cikin sunan shi alkitab. To ka duba bayan ka gama wannan addu'a, kun gama wannan magana da Ubangijinsa, ka roki Allah shiriya, ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. Waɗanda Allah ya wa ni'ima su ne annabawa da shahidai da salihai da siddiqai da salihai. Ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ka roki Allah shiriya ya saka cikin waɗannan, wato wannan tawaga ta annabawa, tawaga ta siddiqai, tawaga ta shahidai, tawaga ta salihai, ya tsora ka akan hanyar su. To sai zanto sura da ta biyo baya, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitab, kamar tunda ka roki Allah shiriya, Ubangiji ya ce ya ansa, to ina shiriyar take, ina hanyar shiriyar take? To ga ta nan, zalikal kitab, wannan littafin da kake ganin a gabanka, la raiba fihi, ba ya da kokonto a cikin sa, hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu takawa. Saboda kana neman ihdinas siratal mustaqim, ko ga shiriyar, zalikal kitab. Saboda ka Ubangiji subhanahu wataala yayin da kake karanta alqur'ani to ka halarto da zuciyarka, ka halarto da zuciyarka kamar kuna magana da shi, yana maka magana kana masa magana. To shine Ibn al-Qayyim ya ce wannan ayar da take cikin suratu Qaf, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid.
Lalle a cikin wannan ana nufin abin da ya gabata a cikin tun daga farkon sura har ƙarshe da ma alqur'ani gaba ɗaya. La zikra, akwai wa'azi, akwai tunatarwa, liman kana lahu qalbun, amma ga wanda yake da zuciya, aw alqasama, ko ya kasa kunne, wa huwa shahid, yana halarci. Mala ya ce to a nan abubuwa ne guda huɗu Ubangiji subhanahu wataala ya tattara su a nan, waɗanda su ne sharuɗan tadabburin alƙur'ani. Karanta alƙur'ani ka fahimce shi. In kana son ka karanta alƙur'ani ka fahimce shi, to ga sharuɗa ka cika su. Idan ka cika waɗannan sharuɗan, to za ka samu fahimtar alƙur'ani, alƙur'ani zai maka tasiri a zuciyarka. Idan ka kasa cika waɗannan sharuɗan kuma, to za ka karanta alƙur'ani amma ba za ka fahimci komai ba, kuma ba zai maka tasiri a rayuwarka ba. To shine nan yake cewa wa zalika anna tamam at-ta'thiri lamma kana mawqufan ala mu'aththir muqtadin bihi. Duk sanda aka ce a samu tasiri cikakke, to abu na farko sai an samu abin da shi zai yi tasirin. Tasirin baya yin kansa. Dole abin da akwai abin da shine zaka saurara ko ka karanta yayi maka tasiri, akwai buƙatar wannan. Sannan kuma wa mahallin qabilin, sai an samu mahallin kuma da zai karɓi tasirin. Za a iya samun abin da yake da tasiri, amma kuma in ya rasa mahallin da zai yi tasiri, ya zanto bai samu mahallinsa ba. Kamar magani ne, kamar magani da muke sha, ka sha magani ya yi maka amfani, wani in ya sha kuma sai ya ki masa amfani. Kai da ka sha ya maka amfani, ya dace da ginin da yan ɗabi'ar jikinka da mizaji na jikinka, saboda haka maganin ya karɓe ka sai ya yi tasiri. Wani kuma da yake akwai abubuwan watakila da za su hana wannan maganin amfani a jikinsa, sai ya sha shi, watakila ma ya bashi wata matsala. Saboda kaga shi maganin yana nan a maganinsa, amma a nan ya samu mahalli da ya dace da shi, amma a can bai samu mahalli da ya dace shi ba. To duk wani abin da zai tasiri bayan kasancewarsa mai tasiri, to sai ya samu mahallin da ya dace da shi. Kamar addu'a, kamar ruqya da ake yi. Ruqya da ake yi addu'a ce. Akwai wanda za a yi masa kuma ta yi tasiri, akwai wanda za a yi ta masa ba ta yi tasiri ba. Za a yi masa ta yi tasiri idan ya zanto shi wanda zai yi ruƙuya ɗin da farko ya dace da wanda ya kamata ya roƙi Allah ya ce yi kaza, ya cika sharaɗi, shine al-mu'assir ɗin, kuma an karanta maganar Allah, sannan kuma ta dace da shi wanda ake yi wa, to a nan ne za ta samu mahalli. To dole a samu mahallin da shi ne zai karɓi wannan tasirin, sai a samu cikakken tasiri. Sannan wa sharɗin li husulil athari, sannan a samu an cika sharaɗin samun tasirin. Zai yiwu a samu abu mai tasiri, a samu mahallin, kuma a rasa samun sharaɗin da ake buƙata, sai ya zanto ga abu mai tasiri, ga gurin da zai yi wa tasirin, amma kuma bai cika sharaɗin ya yi masa tasiri ba. Saboda haka sai ya karanta ya karanta ba tasirin. Sannan wantifa'il mani'i alladhi yamna'u minhu, sannan ya zanto babu kuma abin da zai hana tasirin faruwa. Yana iya yiwuwa ya kasance ga abu mai tasiri, ga wanda zai yi wa tasirin, ga sharaɗin ya cika, amma kuma tare da shi akwai wani abin da zai hana sharaɗin da zai hana tasirin ya samu. To sai waɗannan abubuwa guda huɗu sun tabbata, sannan ne karatun da zaka karanta na Alƙur'ani ya maka tasiri. To shi da ya ce wannan ayar duk ta ƙunshi bayanin waɗannan abubuwa. Shi kansa abin da Ibn al-Qayyim a nan yake yi tadabburin ne. Shi kansa tadabburin da yake dabbaka maka a cikin bayanin tadabburi. Ta ina zai fitar da wannan shine abin da bayaninsa na gaba ya kunsa. Yace fa qawluhu inna fi dhalika la dhikra isharatun ila ma taqaddama min awwal as-sura ila ha huna, wa hadha huwa al-mu'aththir. Da ya ce inna fi dhalika, sura tayi bayanin abubuwa da yawa. A nan gaba Ibn al-Qayyim zai zo ya mana fashin baki akan ita kanta suratu Qaf. San suratu Qaf tana ɗaya cikin manyan surori wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa huduba da su. Har ma wata daga cikin sahabbai take cewa bata haddace suratu Qaf ba sai a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan huduba da yake da ita. Sai ya hau minbari ba abin da zai karanta musu sai suratu Qaf har zuwa ƙarshen ta ya sauka ayi sallah. To yau da gobe, yau da gobe tana zuwa sallar Juma'a ta haddace ta. Saboda in kamar yadda za mu zo mu gani, ta ƙunshi abubuwa da yawa na jan hankali da wa'azi da kwankwasar zuciya. To shine malam ya ce inna fi zalika, wannan yana maka ishara zuwa ga shi alqur'ani da abin da ya kunsa, wanda shine mai tasirin.
Kaga an samu sharadi na farko ko an samu abu na farko. Sannan wa qawluhu liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Wannan shine mahallin da tasirin yake faruwa a cikin sa. Mahallin faruwar tasirin shine zuciya. Amma akwai wanda baya da zuciya? Babu wani dan adam da yake mara wanda daban da ba shi da zuciya, wannan tsokan nama wacce take raba jini a jiki, take pumping jini a jiki, babu wanda baya da shi. Saboda haka an ce liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Kai ka san ba ana nufin tsokan naman ita wannan ba, tunda zaka ce ai kowa ma yana da ita. Ko mu a Hausa muna irin wannan ta'abirin, mu ce kai dai baka da zuciya, ba wai kana nufin baya da tsokan. To Allah ce liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Shine ce fa hadha huwa al-mahallu al-qabil. Wannan shine abu na uku. Abu na biyu da ake magana shine gurin da abin zai yi tasiri. Sai ce wal muradu bihi al-qalbu al-hayy alladhi ya'qilu 'anillah. Anan ana nufin zuciya, rayayyar zuciya wacce take fahimtar magana daga Allah. Ba ana nufin kowace zuciya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa zukatan bayansa zuwa kashi uku. Akwai lafiyayyar zuciya, akwai zuciya mara lafiya, akwai matacciyar zuciya. Lafiyayyar zuciya ita ce zuciyar da za ta amfane ka, za ta amfane ka a duniya, ta amfane ka a lahira. Ka zama cikakken mutum mai amfani a nan duniya, ka zama kuma mai amfani ko mai amfanuwa a lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyar zuciya. Wato zuciyar da take lafiyayya, bata gurbata da shirka ba, bata gurbata da munafici ba, bata gurbata da ma'asiya ba, saban Allah ba, lafiyayyar zuciya. To ne ita ce zuciya rayayya. Akwai zuciya mara lafiya, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Saboda akwai zuciya wadda take cike da datti da kazanta, ta kamu da rashin lafiya. Akwai kuma matacciyar zuciya wacce ta mutu murs, ba wani alheri da yake shiga cikinta. Ya ambaci waɗannan zukata guda uku a cikin ayoyi na cikin suratul hajji. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Kaga waɗannan ayoyi guda biyu sun ƙunshi bayanin zukata guda uku. Allah subhanahu wataala ya ce ba wani annabi ko ba wani manzo ko annabi da muka aiko gabaninka face idan yayi karatu shedan sai ya jefa waswasi a cikin karatunsa. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shafi abin nan da shaytan ya jefa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah ya hukunta ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, Allah mai ilimi ne mai hikima. Sai ce li yaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad, dan Allah ya sanya abin nan da shaytan yake jefawa na waswasi cikin karatun annabi ya zama fitina ga waɗanda akwai cuta a zuciyarsu. Kaga an samu masu cuta, masu wato zukata marasa lafiya. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu sun bushe sun kekashe, ita ce wannan, ita ce matacciyar zuciya. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, ce lalle azzalimai suna cikin saɓani mai nisa. Sai ce wali ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi, kuma sai dan waɗanda suka wato aka ba su Ilimi su san cewa daga Ubangijinka yake, su yi imani da shi, fatukhbita lahu qulubuhum, zukatansu su nutsu da shi. Kaga an samu natsatsiyar zuciya. To kaga an samu alqalbul marid, an samu alqalbul qasi, an samu alqalbul mukhbit. Zuciya mara lafiya da busasshiyar zuciya ke kasasshiya ita ce matacciya, sai kuma wacce take nutsatsiya tace zuciyar mu'mini. Saboda haka da nan Ubangiji ya ce liman kana lahu qalbun, ana nufin rayayyar zuciya wanda zuciyarsa take da rai bata mutu ba, wacce take fahimtar abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Saura akwai waɗanda za su saurara amma zuciyar a mace take. Wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa zai fahimci komai daga abin da ake karanta masa ba. Allah yana cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wa minhum man yastami'u ilaik, daga cikin su akwai wanda yake sauraron ka, amma ce waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqra, amma mun sanya rufi murfi akan zukatansu ba za su fahimci shi ba. Sannan kuma ga nauyi a kunnuwansu, kamar an zuba musu wata dalma ta toshe kunnansu, ba sa fahimtar komai. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, ko da kowace irin aya suka gani ba za su fahimce ta ba. A wani gurin Allah ce wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min indika qala alladhina qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Ubangiji ya ce wa minhum man yastami'u ilayk, daga cikin su akwai wanda zai zo ya kasa kunne yana sauraron ka. Yastami'u ilayka, zai kasa kunne yana sauraron ka. Ana karanta alqur'anin a gaban sa, sune munafikai, ana karatun alqur'anin a gaban su. Hatta idza kharaju min indik, amma da sun fita daga wajenka, qalu lil ladina utul ilma, sai su ce wa sahabbai waɗanda Allah ya ba su ilimi, ma za qala anifa, me ma da zai ce? To ba su fahimci komai ba. Allah ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, waɗannan sune waɗanda Allah ya rufe zukatansu rub, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soyayyen zukatansu. Wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u as-summa walau kanu la yasma'u la ya'qilun. Daga cikin su akwai wanda suke sauraron ka, Allah ce zaka iya jiyar da kurame ko da ba sa fahimta, ba zaka iya jiyar da su ba. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Saboda haka dole sai wanda yake da lafiyayyar zuciya. Wannan fassara wannan aya da cewa ana nufin alqalbul hayy, tafsiri ne wanda ya samu asali daga tabi'ai kamar Qatada yayi wannan fassarar, haka nan Muqatil ibn Sulaiman da sauran malamai sun yi wannan fassarar. Yace kama qala ta'ala in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan. Wannan ce babban manufar saukar da alqur'ani, ya gargaɗi waɗanda suke da rai. Saboda ka an saukar da alqur'ani dan a karanta, a fahimta, a yi aiki da shi. Ba wai an saukar da alqur'ani ba dan a riƙa karanta wa matattu. Wasu ɗauka alqur'ani kawai amfaninsa shine in an yi mutuwa a zo a karanta. In ka je ƙasashen Laraba wannan, musamman irin ƙasar Masar da suka mai da abin al'ada, in an yi rasuwa sai a ɗauko makaranci. Salam. Na hayyan dan ya gargaɗi wanda yake da rai, wanda suke matattu, wanda suke matattu ba a zuwa ana karanta musu Qur'ani bayan sun riga sun mutu. Mai rai shi ake gargaɗi da Alƙur'ani. Mutanen Masar da wasu ƙasashe na Laraba sun mai da wani al'ada ce. Mu nan dai babu ita, kuma muna fatan kada Allah ya sa wani ya jajibo mana ita. Idan aka yi mutuwa sai a je a ɗauko babban makaranci. Sauraka aka zo zaman makoki kawai ta karatun Qur'ani. Iya girman mamacin da matsayinsa da wadatarsa, iya girman makarancin da za a kama masa. Saboda haka waɗanda suke manyan masu wadata, masu hannu da shuni, za su ɗauko babban makaranci shahararre, shi kuma zai tsula kuɗi duk abin nan a duk izu da abin da za a biya shi. Akwai wanda suka taɓa ɗauko makarancin suka faɗi kuɗin, ya ji ya ce haɓa, ya za a ba shi wannan farashin bayan Allah ya ce wala tasharu bi ayati thamanan qalila.
Kada ku sayar da ayoyina da ‘yan kuɗi kaɗan, ya za ku saya da kaɗan? To wannan ba daidai ba ne. Shi Alƙur'ani kamar yadda Allah ya faɗa a nan, liyunzira man kana hayyan, ay hayyal qalbi, wanda yake da rayayyar zuciya. Allah ce wa huwa shahid, kuma yana halar au alqasama, ko kuma ya ba da, wato ya kasa kunnensa. Zai iya yiwa ya zanto ya halarto da zuciya amma bai tsaya ya kasa kunnensa ya ji ba, ko ma yana ji amma kuma abin da yake ji baya shiga. Kasa kunne kadai ba shine abin da yake, a'a, ya kasa kunne kuma ya fahimta. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Za su ce mun ji, amma Allah ce wa hum la yasma'un, ba sa ji. Saboda haka zai yi akwai kasa kunne ana ji amma kuma ba a fahimtar abin da ake ji. Shine ce ai wajjaha sam'ahu wa asgha hasata sam'ihi ila ma yuqalu lahu. Ya ainihin fuskantar da jinsa, ya kasa kunnensa ga abin da ake faɗa masa. Ya ce wa hadha shar'u ta'assuri bil kalam. To wannan sharadi ne wanda sai ya samu sannan maganar da ake gaya masa za ta yi tasiri. Sannan wa huwa shahid, ay shahidul qalbi hadirun ghairu ghaib, da zanto zuciyarsa tana halarce bayan an rayayyen zuciya gare shi, kuma lokacin da ake karanta alkur'anin ya tattara hankalinsa guri guda, kai ya zanto zuciyarsa tana tafiya wani guri. Dan kasuwa ne tana tafiya harkar kasuwanci, dan siyasa ne ta bazama cikin harkar siyasa, ko yayi rikici da matarsa yazo ana karanta Qur'ani ko yana tunanin za su sasanta ko wani abu irin wannan. To zai zanto karatun ake yi amma shi hankalinsa yana can wani waje, ba zai fahimci abin da ake karanta ba, ballantana yayi masa tasiri a zuciya, ballantana har ya zanto ya fahimce shi. Shi ne wa huwa shahidul qalbi wal fahmi, ya zanto wato zuciyarsa a halarce take, fahimtar sama a halarce take, laysa bi ghafilin wala sahin, kai ya zanto gafalalle, kai ya zanto rabkananne. Wa huwa isharatun ila al-mani'i min husul at-ta'thiri, wannan yana nuna maka kada a samu wani abin da zai hana tasiri. Wa huwa sahwul qalbi wa ghaibatuhu, shine ya zanto zuciya ta rabkana, zuciya ta zanto ta tafi wani guri, ba ta gurin da ake karatun alqur'ani, ba ta gurin da za ta fahimci abin da ake gaya mata ko ta yi duba a cikin abin da ake gaya mata yi tunaninsa. Akwai abubuwan da suka shafi a'malul qulub, dukkanin ayyukan da suka danganci zuciya suna da alaka wajen samun fahimtar alqur'ani. Insha Allah za mu ɗan yi tsokaci akan haka a karatunmu na gaba bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.